Ex officio.
Jama'a, salamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Majalisar 'Yan Jarida. Yau a cikin zauren namu a cikin wannan majalisa mun sami wani bawan Allah, ko da ke zamu ce dan siyasa ne, manomi ne, dan kasuwa ne, ko komai da ruwanka ne, wanda ake ce ma Ali Muhammad Dan Marke, dan jam'iyyar PDP ne, kuma ɗaya daga cikin masu tallafa ma jam'iyyar a matakin farko na ƙaramar hukuma da kuma hedikwatan jam'iyyar reshen yankin sabon babban birnin tarayya Abuja. Ali Muhammad Ɗanmarke, barka da zuwa wannan majalisa.
Barka ka dai.
To masu kallon mu a wannan gidan talabijin na PMB, kamar da kuka ji sunan wanda ya zo domin ya yi fashin baki akan al'amuran da suka shafi rayuwar ƙasar nan shine Ali Muhammad Ɗanmarke. Kamar yadda na bayyana na gabatar da shi gare ku ku masu kallon mu, za mu tattauna ne akan wasu abubuwa da suka shafi, ba siyasa ne za mu tattauna ba, a'a, wasu al'amura ne da suka shafi rayuwar ƙasar nan. Ta shafi kowane ɗan jam'iyya, ta shafi kowane ɗan kasuwa, ta shafi kowa da kowa, da ma'aikacin gwamnati da mai zaman kansa, maza da mata, tsoffi da yara, ba wanda ba taɓa abubuwan da za mu tattauna a kanan a wannan majalisa a yau a daidai wannan lokaci. Za mu tattauna, na farko za mu tattauna akan batun a matsalar ƙarancin abinci da kuma tsadar abinci da ya tashin gwauron zabi a ƙasar nan. Na biyu kuma za mu leƙa babban matsalar nan da ta addabi kowa, wanda yana ma daga cikin abin da ya hana noman, wato tsaro. Kuma za mu tattauna akan waɗannan al'amura guda biyu. Idan baƙonmu na biyu ya zo, za mu ba shi dama ya shigo domin shi ma ya ba da gudunmuwarsa. Amma dai yanzu tunda lokaci ya yi, to abin da an ce lallai ba a sanyi da ba a bori da sanyin jiki, don haka muka shigo wannan majalisa ni da Ali Muhammad Ɗanmarke domin mu tattauna akan al'amuran nan guda biyu da muka ambata. Bari mu fara da abinci. Abinci shine rayuwar al'umma. Duk ƙasan da ba ta iya ciyar da kanta da abinci tana cikin matsala. Duk ƙasan da ba ta iya ciyar da kanta har ta fita da shi ƙasan waje, to akwai matsala, don yana iya faruwa ko yau ko gobe. Allah shi kyauta. To a ganinka Ali Muhammad Ɗanmarke, ita wannan matsala na tashin gwauron zabbin kayayyakin abinci, in za a tambaye ka menene ulmun ubaisin sa, menene ya sanya muka shiga wannan hali? Ka sani ni da kai da muka fito daga arewa, musamman ma kai da ka fito daga jihar Zamfara, ka san akwai abin nan da ake yi kowane farkon damina. In ka lura, manomi ya riga ya gama cinye abincin ko ya kusa cinye abincin da ke rumbu, wanda ya rage shine zai shiga gona, wato yayi in ruwa ya faɗi ya fara mai da shi ƙasa domin ya shuka, ya gyara domin ya samu wani abincin. Kuma akan idan gero ya yi nisa an kusa cin tumu, akan fito a wancan na farkon shine kamar cirani, ɗan cirani, amma na biyu shine ake ce mishi kaɓan raɓa, wato ana jira gero ya yi a koma a ci gaba da aikin gero, sai a ɗan fito a ɗan yi wasu ayyuka na ƙananan ayyuka ko wata sana'a ko wani abin da ya ko leburanci ko wani makamancin haka. To a wancan shekarun baya mun lura cewa gwamnatocin da suka gabata sukan ɗauki wasu matakai na fito da kayan abinci a daidai wannan lokaci, wanda ke in aka fito da kayan abincin shi ke sanyawa abincin da ke kasuwa ko dai bai faɗi warwas ba, ba zai ɗaga kuma yadda zai fi ƙarfin talaka ba, saboda wancan da aka fito da shi kamar yana tsikarin wannan ne don farashin da za ga cewa dai ba zai tashi ba, ko da ba zai kasa, ko da bai kasa ba kuwa ba ko zai tashi ba saboda wancan da. To amma a bana sai muka ga cewa ga duka ƙoƙarin da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta yi, har miliyan 2 ta baiwa gwamnatin jihohi domin jama'a samu sauƙi. Amma dai jiya yau kai kana ganin ya ka dubi al'amarin?
To jama'a, assalamu alaikum. Na farko dai, kamar yadda kai bayani, ni a wurina ba da biliyan 2 ma jiha domin a sai kayan abinci a raba talaka ba shine mafita ba. Na farko abin da za mu duba.
Ɗaya ne daga cikin matakan da take kirarin ta ɗauka.
To ina zuwa. Na farko abin da za mu duba shine a Najeriya population namu ya nuna ana maganar mutum miliyan 240. To kuma manoman nan da muke da su, sai mu duba magani, shin Najeriya tana buƙatar misali ton miliyan nawa a shekara wanda kila zai wadatar da ƙasa
har ma kila fitar da shi
har ma kila fitar da shi waje?
To kila yanzu misali ka ɗauka Najeriya tana iya noma misali da a baya tana iya noma misali kamar ka ce ton miliyan 5 ko 6 ko sama da haka. To yanzu fa ina so ka gane cewa ton miliyan 2 ma sai ya zama da ƙyar zai iya noma shi, bisa ga dalilin rashin tsaro, bisa ga dalilin tsadar takin zamani, bisa ga dalilin tsadar kayan su feshi da sauransu da duk wani abu wanda manomi ke buƙata ya amfani da shi, farashin shi ya riga ya yi sama sosai.
Haka.
To baya ga haka, shin inda ake noma ana noman? Amsa ba a yi. Saboda ka gani a na san yankuna da dama na wasu jihohin da ba yiwuwa ma a yi noman, in dai ba gona kusa da gida za ka noma ɗan ci ba.
To bale ma kai daga jihar Zamfara.
To ba in dai ba kusa da gida za ka noma abin da za ka noma ka ɗan nemi rabin buhu ka noma a shekara ba shi kaɗai ne. Amma dai duk wata gona yau da aka ce maka za a iya noma buhu 500,000 ba ta noma ga mutum kowa ina take a Najeriya.
Ba a iya zuwa.
To idan ko mun gane haka, to kaga babu abin da zai sa abinci ba zai tsada ba sai dai ɗayan biyu: ba da tallafi na a sai abinci ba shine zai kawo sauƙi ba. Amma yau idan gwamnati ta duba wasu abubuwa, misali yau a ce gwamnati ta buɗe boda a shigo da kayan abinci.
To kafin ka kawo mafita, wancan dalili na rashin tsaro shi ne kaɗai matsalar? So ana nufin ulmin ubaisin.
A'a, ba shi ba shi kaɗai ba ne.
Daga baya za mu taɓo, na san akwai magana cikin cikinka na yadda za a mafita.
To ba shi kaɗai ba ne. Yau wato ba shi kaɗai.
Har ma wasu za su ce kila ayya wannan dan adawa ne ba da ma jam'iyyar mu ba ne, saboda na san zaka kawo batutuwa da za ta fidda a'i ga rogo.
Wato To na farko shine a kullum population namu yana karuwa. Bayan population, yawan jama'a kullum karuwa yake.
Yawan jama'a ma yana karuwa.
Sannan yawwa,
Saboda haka idan bara an ci an yi amfani da ton 5 an ciyar da ƙasa, kila bana sai ton 6 ko 7.
kullum population namu na karuwa, abin da muke noma yana raguwa.
To
Sannan kuma kwatsam sai ga wani abin da ya zo ya tada komai da komai da kayan gona da wanda ba kayan gona ba, shine magana ce subsidy.
cire subsidy na man fetur.
Subsidy da aka yi na man fetur. Duk da yake shi subsidy an daɗe ana yaudarar talaka da shi, dalili ko shine an gaya ma talaka cewa baya amfana. To sai ka je in ka je ruhun mai shayi ma ka samu talakawa na shan shayi, sai ce ai subsidy nan wasu ke cin kuɗin, to a cire.
To
To sai aka cire. Yanzu da aka cire,
au su talaka na Najeriya shine ma ya ta ba da shawarar cewa a cire subsidy.
eh sosai, su ne suka yi ta ba da. Za ka sami su ruhun mai shayi sun sha shayi sun koshi, lokacin an haɗa musu shayi da kwai da komai a 500, sai su fara magana cewa ai subsidy nan wasu ke ci, don haka a cire, ba shi da wani amfani.
Hada kwai da indomi a 500. To kana kila ganin kila manya ne suka sa musu wannan abin, masu ilimin boko suka yi musu wannan.
Eh, ina ga a'a, shi bari in faɗa maka wani abu guda da kila ka sani.
To
Shi talakan Najeriya, abin da ya sa ga talakan Najeriya yawanci yake dan shan wahala, shi yana gaba da mai kuɗi ne.
au gaba yake da mai kuɗi, bai ɗauka cewa Allah ne ba shi ba, ya ɗauka kowa ɓarawo ne.
Eh, yawwa, kuma shi in ya ga mai kuɗi da kuɗi, tunaninsa mai kuɗin ne yake amfana da kuɗin kawai, shi bai amfana da shi.
To au tunanin talaka kenan.
Tunanin talaka kenan a Najeriya. Shi in ya ga mai kuɗi yana ganin mai kuɗi kuɗinsa kawai suke wa amfani.
To wannan ka tuna mana da wani abu da ya faru a lokacin da ake ta hankoran shugaba Buhari ya zo ya fito ya takarar mulkin ƙasar nan da sauransu.
To abin da ya manta eh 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 eh
Wani ɗan kace kaura, wani ɗan gambara ne kuma masu gwangwanin nan ya riga ce Allah ya ba Buhari mulki manya su ci kwal ubansu.
eh
Kaga to sai kuma na ce a wannan lokacin sai wasu daga cikin suka ce anya kuwa manyan ne za su kwal ba kai ne talakan? Ya ce sai muka ce to ai kila kai mai gambaran da kai za a fara, kai ne za ka ci kwal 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 abin nan din naka. Kar in faɗa,
eh to kaga wannan shine abin da nake so ka gane.
kar mu sukutan baki.
Kaga shi cire tallafin wannan, shi ko kuɗin da ake zuba subsidin nan, faɗarsa ake yi cewa ana sa kuɗi kaza, ana sa kuɗi. Ni da talaka ɗan uwana ba mu san ma ina kuɗi yake fitowa ba, balle mu san inda ake sa shi. Amma yanzu fa daga aljihun mu kuɗin suke fita.
Au, ta yaya?
Yawwa, ta yaya? Ina sayan abu ₦200, yau ya koma 600. Ina hawan mota transport ₦200, yau ta koma 600. Da can in an zuba 400 ni ban san daga ina aka kamo ta ba. Aka zuba, yanzu ni nake zuba ta.
To
Kaga mataki na farko kenan.
magatai.
Maimakon talaka ya yarda cewa yana amfana da subsidy sai ya ƙi. To yanzu ko yaron da yake cikin maman shi a Najeriya ya san amfanin subsidy, ba wanda aka haifa ba.
Ab, wanda yake ciki ma.
Ya sani.
Saboda me?
Saboda baban bai kawo cefane balle shi ai in yana cikin ma yana ci.
Eh, ƙwarai kuwa.
To in uwan na damuwa na yunwa da damuwa uwan shi ya san ba dole ya ji a jikin shi ba.
A shi ma ashe za a yi biyu biyu ke.
To kaga magana subsidy. Yanzu kuma ka san wani abu guda ɗaya. Magana gaskiya shine matakin farko na samun sauƙi a rayuwar Najeriya.
Eh, kafin mu je ka saukin da ai ba ka gama dalilan ba, kana da su da yawa, na san bakin nan naka kana ga kayi maganan cewa rashin tsaro, kayi maganan yawan jama'a ma suna da karuwa, kayi magana cewa su babu,
A'a, rashin tsaro, yawan jama'a da kullum yake karuwa, takaituwar wurin noma da babu, sannan uwa uba cire subsidy na man fetur.
Eh,
Wannan abubuwa sun A'a, eh to za mu iya tsayawa nan.
to kana ganin mu tsaya a nan tukuna? Ko akwai za ka ƙara?
A'a, ai akwai ƙari.
To ƙara.
Yawwa, Bayan shi cire subsidin da aka yi kan shi, da aka cire subsidin, aka ce an cire subsidy. Misali, kaga mu babban matsalar da muke buƙata ba musamman nawa ne subsidin nan ba. Misali, an zo Buhari ya cire, ya kai mai wannan tufa, ya ce ya cire subsidy. Ko ba haka ba?
Haka.
Aka zo shi ma wannan shugaban kasa ya ƙara kuɗin mai, ya ce ya cire subsidy, kuma ya sake ƙara, aka ce an cire subsidy. Kuma yanzu ma maganar da ake ciki yanzu haka, Majalisar Ɗinkin Duniya da Bankin Duniya sun yi hasashen cewa nan da wani lokaci mai zai kaiwa ₦1,000. To kaga Amma a Najeriya.
Amma a Najeriya.
To kaga in muka duba, ba mu san ma menene ma'anar subsidin ba, shin nawa ne subsidin nan, ba mu sani ba. To in ko kullum kuɗin mai zai karu, kullum masifa za ta karu ta tsadar rayuwa.
To kamar yadda muke ji akwai kafafen yada labarai, musamman ma na ƙasashen Turai din, suna cewa ai da Najeriya da Angola su ne kawai aka ce su cire subsidy. Duk sauran ƙasashe da dama na duniya akwai inda suka bar tallafi, suke tallafa ma al'ummar ƙasa. Kana da irin wannan labari?
Eh, to ina jin wannan labari, amma kuma ka san wani abu guda ɗaya dama shine, ai gaskiyar magana shine duk wata gwamnati ta duniya tana duba inda ya fi amfani ga talaka ta tallafi a wurin. To a Najeriya man fetur shine ya fi komai amfani ga talaka.
Amma har taki ma an cire mishi subsidy.
Eh, duk ina zuwa nan.
To.
A misali, yau ka ɗauki manomi, misali masu noman rani, ai da mai suke amfani.
Kwarai, wajen ban ruwa.
To ina so in faɗa maka, bana ina da abokanai mutanen Jigawa, shinkafa su da ta yi kai ta ɗauko ƙosa, haka suka riƙa sai ma Fulani masu shanu suna canyewa, saboda ba su iya ban ruwan saboda tsadan mai. To kaga yau inda a ce gwamnati misali, shi wannan tsadan man da ka gani, in ba shi yayi aka samu saukin sa ba, to gaskiya tsakani da Allah sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kaga shi wannan tsadar rayuwa da muke magana, ba dan PDP, ba dan APC, ba dan jam'iyya, ba wanda Babu siyasa.
Babu siyasa a cikin ta. Babu adawa a cikin tsadan rayuwa.
A babu.
Ni na ɗauka tunda ba ku ka gwamnati ba, ba ruwanku.
A ai mu bari Mu bari ka ji.
Kan ga su gada. To.
Mu yanzu ka kalle mu ma yawanci sai ga in suka zauna suna labari, sai ga mun koma gefe muna dariya.
Ha, saboda me?
Mun ce kada a yi.
Kar ai me?
A'a, abin da aka yi din.
To yanzu dai, yanzu ai kuma kuna so kula su ƙwallon mangoron a nan gaba. To amma da yake ba maganar siyasa muke ba, bari mu koma dai akan maudu'in mu na maganar tsadan abinci. Ka ba mu wasu dalilai da kake ganin lallai su ne suka haddasa, suna daga su ne ulmun uba, su ne tushe, su ne farko. To da wannan gwamnati za ta tambayi shawaran ɗan adawa Aliyu Muhammad Ɗan Marke, ina mafita, me za ka ce?
Eh, to in na so zan iya bata shara, in na so kuma zan ce a'a, ba mafita. Dalili ai
A'a, ai wannan muna shiri ne a gidan mutane da duniya suna kallon Ɗan Marke, kuma an ce ka ba da shawara, kuma ina tsammanin ba na so ka ba da shawara ta adawa, kana so ka fi sabilillahi za ka
A'a, ba shawara ta ba shawara ta adawa ba. Ka gane abin da nake nufi? Eh, Allah ya ji kan wani mai gidana, ba don ya rasu ba. Dr. Sule Lamido. Da aka tambaye shi cewa yanzu inda za ka ga shugaban ƙasa kuma tambaye ka shawara, me za ka ba shi? Ya ce a'a, bai da abin da zai gaya mai, saboda ni nake aka ce ban iya ba.
To amma dai kai yanzu mu daina wancan, ai wancan dan siyasa ne na gidi. Kai na san cewa kana tare da talakawa, kai na san cewa kai duk wa'annan abubuwan sun shafe ka, sun ba su ma shafe ka kai tsaye ba, sun shafi wasu yan uwanka da danginka da mutanen garinku, yan uwanka talakawa. Shin da zaka bai wa gwamnati domin me za ta yi ta taimaka talakan ƙasan nan ya samu sauƙi
To na farko dai ba wani mutum mahaluki da yake gani yana farin ciki da abin da ke faruwa a Najeriya yanzu.
Haka ne.
Saboda ba ta wani gefen da abun bai shafi mutum ba.
Haka ne.
Ni in gwamnati za ta ɗauki shawara, misali ta ce shawara take nema na yadda za a yi ta gyara wannan abu, to zan ba gwamnati shawarwari masu ɗan dama wanda nake ganin in ta yi amfani da su, insha Allah za a samu mafita.
za a samu mafita.
Shi dai maganan na farko, gwamnati ta duba ta gani, shin menene abin da muke buƙata mai mito a magana abinci? Shin muna iya noma shi a Najeriya?
Sai an wannan tambayan tukuna.
Sai an tambayi gwamnati ta san wannan ko bata sani ba. Kaga in ba mu iya noma shi a Najeriya, to kaga akwai buƙatar karo abinci daga waje. Sannan kuma zan ba gwamnati shawara, duk wata gwamnati ta duniya tana duba inda yake very important, sai ta sa tallafi a wurin domin talakan kasa ya samu sauƙi. To ta duba wani abu, ta yi wani abu akan maganar man fetur, sannan kuma ta sake wani abu akan maganar wutar lantarki, don ina ganin kila baka labari an cire subsidy a wutar lantarki kwanan nan. Don ka gani yanzu kai na nan unit in sayan wuta na 3,000, ka unit 9 ake bani.
To, 3,000.
3,000.
To unit 9 zai maka kwana nawa?
A 24 hours.
Ka shanye shi.
Na shanye shi.
Eh, saboda kana kai babban mutum ne, kana da AC, kana da fridge, kana da gas cooker, kana da electric cooker da sauran abubuwa.
To bari in gaya maka bari in gaya maka wani abu guda ɗaya. Duk wani abu da ke magana ba na amfani da kuɗa.
To.
Abinci ina da abinci ana amfani da Abinci ina amfani da gas.
Ya aka yi ya aka yi 9 unit?
Ba wani abu in ka cire fanka, TV da cajin waya da gulaf na ɗaki, babu abin da yake amfani da shi. To amma sai dai ba ni kaɗai ne ɗaki, kamar ɗaki uku ne haka, huɗu muke amfani da unit ɗin. To na 3,000 na yana karewa a 24 hours. To kaga duk wannan demo ne wanda yake ƙara mu abubuwa tsada. In ka ƙara kuɗin wuta, mai shago da yake zuba kaya a fridge misali, ko kuma ya kama shago yake sa wuta, kuɗin wutan nan da aka ƙara mai zai ƙara ma jama'a kaya.
Haka ne.
Ina so ka gane wani abu guda.
Ɗaya kenan. Na biyu fa?
Na biyu, duk wani abu da ka sani ake amfani da shi, mai waldar za a je a ce ga ƙofa ya walda wadda mai shago zai kai, mai shi ma zai kara mai shago kuɗi, mai shago ya zo akan masu sai zai kara kuɗi.
To, na uku.
Na uku, duk wani dai abin da ka san mutum na yi wanda ya shafi magana wuta, yadda wutan nan ta karu tsada, shi kuma zai ƙoƙari ya dora wannan abun akan masu saya. Duk abin da yake sayawa zai ƙoƙari ya ga cewa ya dora, domin shi riba yake nema.
Haka.
To kaga waɗannan abubuwa idan gwamnati ta duba.
Ga sha'anin transport wato.
Ga sha'anin transport. Yanzu misali, a dalilin man fetur na sa yanzu trailer in za ta ɗauko ma shinkafa misali, ka ɗauka daga Kefi, kamfanin Adamu Aliero, kana son trailer ɗauko ma shinkafa zuwa nan, kila a baya za ka samu kila bai wuce 100,000 ko 200,000 ba a kawo maka trailer nan. Yanzu kuma sai miliyan 1.5 ko miliyan 2 za ta iya ɗauka maka daga can zuwa nan. In ka zo za ka spreading wannan kuɗin ne a wannan shinkafar. To kaga Don kana so ka ci.
Don kana so ka ci riba.
To kaga idan gwamnati tana so mutane su samu sauƙi, dole sai ta duba wannan abubuwa. Shin ma muna noma abin da ya kamata mu noma? Muna noma abin da muke buƙata? Muna meeting up na abin da muke buƙata? In ba ma yi, to sai a san nayi shine a kawo a yi a buɗe boda a kawo abinci. Kuma yan buɗe boda an kawo abinci, ya zama abincin ba haraji.
Ok, ba za a sa mishi haraji.
A'a, ba za a sa masa haraji ba. In dai aka sa haraji, an koma gidan jiya.
Au. To.
Abinci ba za a sa masa haraji ba.
Wanda aka shigo da shi.
Wanda aka shigo da shi. To gwamnati ta duba ta yi wani gyara akan maganin man fetur. Ba lalle ne ta dawo da shi farashin shi da da ba, amma dai ya kamata ta rage, ta tausaya ma talaka, domin talaka bai ke kwana gindi akwatin zaɓe don ya zaɓi gwamnati, kuma tunanin za a yi mai adalci. Talaka ake faɗa shi gindin akwatin zaɓe gwamnati, kuma tunanin za a yi mai adalci. To idan gwamnati ta kai irin wannan, yau a ce muna sayan buhun shinkafa naira 70,000, mudun wake wannan talaka ya je kasuwa a ce mai mudun wake naira 3,500 mudu ɗaya na wake. Kuma babban magana shine yau ana diragin ma da gwamnati da ƙungiyar yan kwadago akan salary, matakin salary na farko 100,000 ma ya gagara.
To wanda baya albashin fa ya ɗauka albashin.
To wanda baya kuma in an ƙara musu kuɗin ma, wanda baya albashin zai sake shiga wata matsala. To kaga dole gwamnati ta duba abin da yake shafar talaka, shi ya kamata gwamnati ta mai da hankali akai. A in gwamnati ta ɗauki kuɗi 2 biliyan naira ta ba gwamna misali, to idan gwamna ya je sai kayan miliyan 500 ya raba, wa zai challenge shi ce a ba na 2 biliyan ba ne?
Haka.
Akwai social media yanzu.
To kwanakin baya gwamnatin ta yi, tunda ka kawo magana bari mu dan taɓo shi. Kwanakin baya gwamnatin ta ba da miliyan 5 5 ne, ta ce za ta fita alkawarin bayar, amma ce bari ta ba da somin taɓi na naira biliyan 2. Kila ma wasu suna cewa kila ma gwamnonin sun zaka ta bayan gida sun ƙarfin ragowar miliyan 3 su ba wanda ya sani. To wannan ba mu da tabbas, ba mu da shaida, zargi ne. To amma abinda muka gani a baɗini shine za mu yi aiki da shi, musamman ma a wannan gidan talabijin na PNB da al'umma suke kallon mu. Ka lura kuma lokacin da shugaba Tinubu ya ce zai ba da wannan biliyan 2, ba maganan dan siyasa wane ko dan jam'iyya wane ko wani abu, a'a, kowa ne, duk gwamnonin nan an ba su wannan kuɗin. Da zan ce kai waiwaye, yaya kaga cewa akwai wasu gwamnonin da kake gani ya kamata a ɗaga masu farar tuta saboda sun yi abin ƙwarai, sun yi wani abin a zo a gani dangane da wannan biliyan 2 da aka ba su?
Eh, akwai wanda nake gani a social media, sai dai ka san ni yawanci abubuwan social media ba yadda nake da su ba. Saboda na san yanzu misali ka ɗauki gwamnan Borno. An nuna yana raba, to amma mutane sun nuna cewa shi ai gwani ne a social media, yana da yan social media expert. Shi ne sa abubuwan suke promoting sosai.
Sauran gwamnonin ba su da shi ko ba su yi ba ne dai?
To a'a, gwamnoni da yawa na ga suna rabawa, amma sai dai gaskiya tsakanin da Allah akwai gwamnan da ga yana rabawa, ana ba mutane abin da ake ba da bai fi mudun shinkafa ɗaya ba.
Kuma gwamna na tsaye a wurin?
A'a, magana gwamna na tsaye a wurin ka ai babu. To sannan kuma ina so a gano wani abu guda.
Wato ashe kenan ko ba ganin rijiya ta ba da ruwa ne guga ta hana kenan?
Eh, rijiyar ma bata ba da ba.
A gashi an ba da miliyan 2.
To akwai wani masanin lissafi da na ga ya buga, ya yi totalin mutanen numbers mutane na Katsina da kuɗin da gwamnati ta ce za ta bayar. Sai ya lissafi in ma ka ce za ka raba wannan kuɗin, ina ga ya lissafa kowa zai samu kamar naira 360 da wani abu ne. To naira
A to ai dama shi tallafi ba kowa da kowa ake ba ai. Sai wanda ya ci sa'a kuma da rabon shi a ciki zai samu. Ba ganin cewa rabo ne bai kai ga wasu ba? Wasu suka samu, wasu ba su samu ba.
To an kashe maciji kenan ba sa kai ba.
Ah, to ya za a yi dama a ce miliyan 2 za ta wadaci kowa da kowa?
To.
Ka ce inda za a raba mu jihar Katsina yadda suke da yawan mutane.
Yawan mutane da kuma bai wuce 300 da wani abu abin da kowa zai samu ba.
To da ai wannan ba kuma dan ɗibi wasu daidai gwargwado ba wanda za a san akalla za su maimakon su
Bari, to magana na a nan shine idan an ɗebi wasu an tallafa musu, kuma matsalan ma shine yawanci abun bai kaiwa ga mutanen da su ne suka fi buƙata.
To ai baka sani ba, ko a da lokacin da muka bayyana a farkon shirin nan cewa akan shiga irin wannan hali na tsadar rayuwa a farkon damina zuwa kafin a fara girbi akan sami, amma kuma gwamnatoci a wani lokaci suka ɗauki mataki na fito da abincin da suka ajiye a rumbuna da ke sassan ƙasar nan domin ya riƙa tsikarin wanda yake kasuwa.
Wanda yake kasuwa.
So ba zai tashi ba, ko bai ba zai tashi ba, ko bai faɗi ba, ba zai tashi ba, sai ya tsaya yadda mutane suka saba sai iyaka dai kila za su samu ragin kasuwa. To ba ganin da a yi babu ba wan ba uwan ba kanin ba wan, me yasa ba za a dan mutane kalilan a ce sun su wadata ba?
Eh, in an ba mutane kalilan din, wallahi alhamdu, wadatacce.
Wadatacce.
Amma yanzu misali jihar Kana da mutum miliyan 5 misali, sai aka ce an yi empowerment ko kuma an raba palliative kamar yadda ake kiran shi. To palliative da aka raba bai kai mutum 500,000 da suka saba misali, sai kuma ya zama da wani yana samun mudu ɗaya, wani yana samun mudu biyu, kaga an ɓata goma ɗaya bata gyaru ba kenan.
Haka ne. To ai shi yasa ban sani ba, bari in tambaye ka, duk dai har yanzu dai muna kan palliative ɗin nan. Wasu suna ganin dama kuskure ne, saboda al'adar mu na 'yan Najeriya ba mu ɗaukan mu abu in aka ce an ba mu shi kyauta, ba mu ɗaukan shi da muhimmanci. Amma inda za a yi mana ragi kamar wannan abun, mudun shinkafa 1,000 ne a kasuwa, mu sai a ce to a biya mutane su layi a ba su kowane mudu ɗaya, kila a ba su akan 500 500, kuma kar ya wuce mudu goma goma kowa yake so ya zo ya siya. A dama da jin wannan kai ka san talaka ne, masu kuɗi babu ruwansu, kuma kila ma a wurin a tabbatar ba a su masu kuɗi ba a ba su dama su saya ba, sai waɗanda suke matuƙar a buƙatan abin, da sa idan masu anguwa da 'yan siyasa gaba ɗayansu, ba tare da an tsaya wani zaɓen daga 'yan siyasa kaza ko ɗan jam'iyya kaza ba. Ba ganin wannan zai iya taimakawa a ɗan samu sauƙi?
To ai shi da satin farko na nuna maka cewa shi zahirin gaskiya, yau idan gwamna aka bashi biliyan 5, sai aka ce gwamna wannan biliyan 5 da aka bashi misali ya je sai kayan abinci, in sai kayan abinci sai ya riƙa bi santa santa, a ce an buɗe santa kamar Yawwa, ko rumfunan zaɓe, tunda gwamna ya san rumfar zaɓe tunda yana zuwa kamfen Sai a ce to kowace rumfar zaɓe misali an kai buhu 50.
Ko akwati akwati misali. Shikenan. Ya kuma san.
Buhu 50 ɗin za a ba mutane akan kwano goma goma. Misali yanzu kwanon masara a kasuwa yana 2,400, sai a ce to kowane magidanci ya zo ya biya 1,200 a bashi kwano 10. To inda haka ake yin da ya fi wannan palliative da ake cewa ana raba. Domin me ina so in gaya maka wani abu guda ɗaya. Kaga kamar yadda ka sani, palliative ɗin an ce za a raba, waɗanda ba su buƙata su suke su ne kan gaba wajen rabon, kuma su suke handa mai abin mafi yawa.
Au, to wanda su ne kan gaba wajen Rabo.
Wannan rabo. Kuma su ne suke sai ga Wani talaka mabukaci ya samu da ƙyar ya samu mudu ɗaya, amma su waɗannan jagaban sai ga wani yana da buhu 5, wani yana da sama da haka.
kan gaba wajen handamewa. To an ce ma wai ka dadan ƙarya ko? Aka ce wai idan ku 'yan siyasa kun tashi rabawa, sai ka sa mutum, sai ka bani buhu ɗaya, za a ɗauke ni hoto, 'yan jarida za su ɗauka da sauransu, amma da an tashi rabon sai a zo sai ka dawo kai ɗan siyasan da kake wakilta na, sai ka ce buhun nan fa ku shida ne, amma an nuna mu duniya na tsaya an ɗauki hoto na da buhu. Ba ni so in ce ɗan jam'iyyar kaza, domin wannan da farko ka ce ita yunwa tsumingiyar kan hanya ce, faɗa babu yaro ba ruwanta da jam'iyya, don haka mu tsaya kawai ko ma wane ne dai.
Ko ma wane ne.
Amma dai ga yadda suke yi.
Amma dai mai suna san suna ne, an ce da ɓarawo ga ya
Yawa, ka san kana da labarin irin waɗannan masu yawan, kuma 'yan siyasa ne, kuma jami'an gwamnati ne, kuma wakilai ne na jama'a.
To Gaskiyar magana shine shi duk harka na gwamnati irin wannan da ake cewa palliative ko wani abu makamancin haka, yawanci lokacin da kai gani an ɗaga buhun shinkafa ko wani abu, an yi hoto an watsa ma duniya ta gani, an yi submitting an bayar, gaskiya wasu ma da kai gani an ɗaga buhun an basu, daga ƙarshe ba su amfana da abun.
To an dai ɗauke su hoto.
An dai ɗauke su hoto.
an Dura ma duniya.
To kaga tun farko abin da gaya maka nace mabukatan ba su suke samu ba, wanda ba su bukatan su ne suke handame abin.
Bare kenan.
A magana na gaskiya shine, ni a wurina in gwamnati za ta yi irin wannan abu.
Kada ta damu da kowane irin mutum, a daina mutane jajirtattu wanda aka san suna kwatanta adalci.
A sa su a kwamiti.
A sa su a kwamiti.
Don da kowane unguwa sun san mutumin ƙwarai, sun san na banza.
Kowane anguwa sun sani. Misali yanzu Misali bari in maka misali da yanzu misali a nan Abuja, domin kusan siyasa ta a nan Abuja ne. Yanzu kaga ni kuma dan memba ne na nan Wuse Ward. Kusan in ka ce in kira, muna da rumfar zaɓe kusan 170 da a Wuse Ward. A Wuse Ward kawai.
Duk ka san su.
Na san su, kuma kowane akwatin zaɓe ka ce min in kawo wakilin mu da yake wurin, na san shi.
Saboda in aka ce mutanen nan 100 da wani abu.
To ka gani, to inda gwamnati na son ta yi abun yadda ya kamata, wannan ne ya kamata a yi: mazaɓa kaza, akwatin zaɓe kaza an kai kaza, akwatin zaɓe kaza an kai kaza, akwatin zaɓe an kai kaza. Duk yadda aka yi abun nan zai ricin mutane fiye da a tara mutane wuri ɗaya ce za a raba. Don ba yadda za a yi mutum yana shugabantar rumfa mazaɓa, ka tura mai buhu 50 ka ce gashi na raba mutane, a ce a cikin 50 ɗin nan sama da mutum 100 ba su amfana ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Amma kaga wannan da ake raba wannan haka, gaskiya tsakanin da Allah ana yin shi ne yadda bai kaiwa ga wanda yake buƙata.
Akwai son zuciya da ciki.
Akwai son zuciya ciki kaca kaca.
Akwai tauye mudu.
Akwai tauye mudu, akwai duk wani abin da baka tsammani a ciki.
To.
Eh, kaga yanzu mu a nan garin ai mun yi palliative. Kuma gaskiya gwargwado.
Kun yi palliative kuma kun ba da palliative din?
Ba da sosai ma.
To.
Don mu ka gani a town hall muke kira, mun kira mutane a town hall. Mun kira mutane a town hall, kuma da muka tashi palliative, kaga mu yan jam'iyyar PDP ne. Amma wallahi duk wata jam'iyya, duk ba ruwan mu da dan jam'iyya, mun gayyace kowace jam'iyya, mun ce APC su kawo mutane, Labour su kawo, kowa ya kawo mutane, a zo a haɗu, kowa an ware musu nasu, kuga naku, kuga naku, kuga naku.
To yanzu kafin mu je ga maudu'in mu na biyu, ban san ko kana da wani abin da za ka ƙara. Mu dai muna ga mafita muke buƙata. Walau domin kwanakin baya ko 'yan watannin baya wani ɗan majalisa daga jihar Kano ya ba da shawarar cewa kar a bar ma wannan al'amari a hannun gwamnatoci kawai. Ya kamata kamfanoni da mutane waɗanda Allah ya musu kwamban susa su ma su shigo cikin wannan, wato a haɗa ƙarfi da ƙarfe wuri guda domin a yi maganin matsalolin nan.
Ɗaiɗaikun mutane.
Gashi wasu manyan ƙungiyoyi na duniya suna ta ikirarin cewa za a iya shiga yunwa daga nan zuwa wani ɗan ƙanƙanin lokaci, zuwa watan 10 ko watan 11. Ya kake wai kuma a lokacin ne kuma ake zamanin fa duk kayan abincin ya wadata, amma kuma ana ma Najeriya fatan irin wannan. Ya za mu fita daga wannan kangi da ƙarshe a taƙaice?
To gaskiyar magana shine ko an ƙi ko an so, ta inda aka hau na ake sauka. Tun da dai ba za mu iya noma abin da za mu ci ba, ko da da ba tsaron, ko da da akwai tsaron, noman da muke bai kai abin da muke buƙata ba.
To.
Balle yanzu da noman ya koma kashi 20 cikin 100 na abin da muke noma a da, yanzu shi muke noma. To ko an ki an so, dole sai an nemi tallafin yadda za a shigo da abinci, kuma ba haraji, ba biyan haraji akan kayan abinci.
To amma kana na cewa a shigo da abinci, kana ganin ƙasan da ba ta iya ci da kanta sai ta shigo da abinci daga wata ƙasa, ba ganin ita wannan ƙasa sai dai a ce la haula wala quwwata?
Eh, ai ba haka ba ne.
To ya ne?
Yadda abu yake shine, in an yi amfani da basira, misali yau mun san cewa, misali a yanzu magana da muke, mun san cewa ton 500,000 muke buƙata a Najeriya, amma muna noma ton 100,000. To sai mai ƙoƙari mu kawo 400. Da haka noman mu yana karuwa, muna rage abin da muke kawowa. Noman mu yana karuwa, muna rage abin da muke kawowa, har yau kai muna iya noma kwatancin abin da muke buƙata. To kaga ba mu buƙata shigowa da abinci. Amma a yanzu nan ai matsala ta sa a shigo da abinci.
Haka ne.
Ba daɗi ba ne, saboda ba a iya noma.
Saboda wancan dalilai da ka bayyana.
Saboda wancan dalilai. To kaga saboda haka in har mafita muke nema na wannan abin, na wannan yadda abun zai yi ƙasa, domin me? Kaga in ka kalli wani abu guda da yake faruwa yanzu, kamar yadda kai bayani, lokacin da ake magana za a shiga yunwa, a daidai lokacin ake kira kaka, wanda kuma kai ka sani, na sani, a kaka a wancan lokacin ko gona ka iska mutum kace sanin da ake, zai ce maka ga da mai ɗauki tafi.
Wai.
Saboda akwai wadata. To daidai wannan lokacin kuma aka ce za a yi yunwa. To kaga dole mu duba meye matsalar. Matsalar shine ba mu iya noma abin da za mu ci.
To.
Ba mu iya noma abin da za mu ci.
Haka.
Kuma in ba ka iya noma abin da zaka ci, yanzu misali ka san gidanka ana cin mudu 2, sai ka kai rabin mudu kuma ka ce a wadata, zai yiwu?
Zai wahala.
To wannan shine magana gaskiya.
To, masu kallon mu da sauraron mu a wannan gidan talabijin na PNB, wato Politics and Business Television da ke nan babban birnin tarayya Abuja, bari mu dan shakata, mu dan huta. To.
Inna lillahi.
P&B. Wannan Tashar namu sabon tasha ce.
Ba wai na gwamnati ba ce ba, ta wani wanda ke la'akari da talakawa take tattaunawa ta saboda matsalolin da yake faru a ƙasa.
Ita wannan tasha P&B TV, kaka manta da ita, ko cikin waya ka shiga kai searching.
Talabijin ta nuna cewa gidan talabijin ne na talakawa, tunda tana yawo ne don ta tattauna talakawa kan matsalolin da suke.
Ka duba YouTube ɗinka kai searching P&B TV, za ka ga irin program da ake yi ƙayatatu a cikinta. Ku ci gaba da kallon tashar P&B TV.
P&B TV.
P&B.
Wannan tashar namu sabon tasha ce.
Ba wai na gwamnati ba ce ba, ta wani wanda ke la'akari da talakawa take tattaunawa ta saboda matsalolin da yake faru a ƙasa.
Ita wannan tasha P&B TV, kaka manta da ita, ko cikin waya ka shiga kai searching.
Talabijin ta nuna cewa gidan talabijin ne na talakawa, tunda tana yawo ne don ta tattauna talakawa kan matsalolin da suke.
Ka duba YouTube ɗinka kai searching P&B TV, za ka ga irin program da ake yi ƙayatatu a cikinta. Ku ci gaba da kallon tashar P&B TV.
P&B TV.
Jama'a masu kallon mu, an ce a sha ruwa a koma wasa. Amma mu mun sha ruwan, za mu koma aiki ne, domin muna tare da ma'aikatan a cikin wannan majalisa ta 'yan jarida wanda muke tattauna da shi akan al'amuran da suka shafi musabbabi ko dalilan da ya sa ƙasar nan take fuskantar matsala na ƙarancin abinci da kuma tsadar kayayyaki, yadda kayayyakin abinci da sauran masarufi suka yi tashin gwauron zabi. Don a yau ba gobe ba, dukkan wani abu da kake saye ya ninka ba ninkin. Sai dai kawai kamar yadda shi Aliyu Muhammad Ɗanmarke ba da shawara, kila aka bi wa'annan shawarwari da ya gabatar, da ma ku da kuke kallon mu za ku bayar sharhi akan abubuwan da ya faɗa, za a san cewa lallai kila a samu mafita. Muna fatan a samu mafita domin kowa yana jin jiki, kowa yana ji a jikinsa, don an ce jiki magayi. To amma kuma dai a halin da muka shiga je muna neman mafita ne, domin ita wannan matsala ta ƙarancin abinci ko yunwa ko wani abu wata ba ta da jam'iyya, ba ta da addini, ba ta da yare, tsimingiyan kan hanya ne, faɗa yaro faɗa babba. Don haka muna fatan mu samu mafita domin kowa ya amfana. Allah ya sa mu dace. Yanzu bari mu ɗauko wani maudu'i na biyu wanda yake kuma ya jibinci sha'anin tsaro ne a ƙasar nan. Kasancewar wanda muke tattauna da shi a wannan majalisa a yau ɗin nan a daidai wannan lokaci, kamar da kuke mu kallon mu kai tsaye daga gidan talabijin na P&B, Aliyu Muhammad Ɗanmarke ya fito daga jihar Zamfara, kuma in ana maganan rashin tsaro na jin babu wanda ya kamata ya yi sharhi akan wannan al'amari fiye da shi da kuma sauran al'umma da suka fito da wannan jiha, ba don komai ba sai da irin halin kakanikayi da al'ummar jihar Zamfara suka shiga. Ko a kwanan nan ma mun ji shi kanshi babban jami'in tsaron, ma'ana ɗaya daga cikin ministocin tsaro a ƙasar nan, 'yan bindigan nan ba su bar ƙauyensa ba, wato garin shi da ke cikin jihar Zamfara. Sun kai hari, sun kashe na kashewa, sun ƙona abin da ƙonawa, sun tafi da kayayyakin abinci da za su iya ɗauka su tafi da shi, sun kuma fitar da mata da yara da sauran al'umman garin wanda sun ta su zuwa cikin daji. To idan har za su kai hari a irin wannan gari na irin wannan ministan tsaro, to ashe ni da kai dole mu yi karatun tanatsu, domin yana iya shafan mu kenan. Wannan sha'anin tsaro a ƙasar nan, mun sani jami'an tsaro suna iya ƙoƙarinsu, duk da yake cewa matsalolin sun haɗu sun haɗu sun cakule, domin a cikin fararen hula ma akwai abin da ake ce ma informer. A cikin shugabanni har da masu rawani ma ana samun ɗaiɗai, ban ce duka ba, da suke ake samun hannunsu akan wannan matsala ta rashin tsaro. Da jami'an tsaron ana faɗi, ana yawan faɗi cewa su ma suna da hannu, da ma'aikatan gwamnati, tunda da su ne suke shirya baucin da ake fidda kuɗin, su ma suna amfana, wasu daga cikinsu dai. Shi yasa dalilin da suke bayyanawa kenan, dalilin da yasa aka kasa kawo ƙarshen wannan tsaro, wa wannan matsala ta rashin tsaro. Aliyu Muhammad Ɗanmarke, kai kana ganin tunda ka fito daga jihar Zamfara, za ka iya cewa wai gazawa ne ganin cewa sojojin nan namu suna da ƙwararru, suna da ƙwarewa, sun samu horuwa, har ma suna kai ɗauki a wasu ƙasashe, suna ba da gudunmuwarsu, kuma ana jinjina musu saboda aiki tukuru fi sabilillahi da suke a wasu ƙasashe?
Kuma ga wasu a nan ƙasan suna ce wai a'a, ba a ga dama ba ne kawai, ba a son wannan abin ya tsare saboda wa'ancan da na bayyana suna amfana da al'amarin. Kai ya kake duban al'amarin?
To, na farko ka san duk inda kai ba jami'an tsaro ba ne, in za ka yi maganar tsaro sai ka yi taka tsantsan.
To.
A magana na gaskiya shine sojan Najeriya an san shi soja ne mai hazaƙa, wanda har gwamnati an juya a wata ƙasa an tura sojan Najeriya sun ba da adadi cewa ga lokacin za su dawo da wannan gwamnati, kuma sun dawo da ita, wanda ka sani na sani. To shi sha'anin matsalar tsaron Najeriya abun yana da ɗaura kai, especially yankin da ya fito. Ka san Hausa sun ce wai da naman da aka dafa da wanda aka soya duk bai san wuta ba, amma ana son a tambayi labarin wuta a tambayi tsire.
To, a tambayi tsire.
Eh.
Shi ya gasu.
Ya shi Shi ya san wuta sosai da sosai.
ya sha wuta. To Ko shi yasa ya fi zaki.
Kaga duk wani magana da za ka yi na maganar tsaro, rashin tsaro, to ka tambayi mutum bai tafi Zamfara ko Katsina. Nan ne za ka ji detail.
To.
A ka gani ɗin nan da nake nan, akwai ran da na je gida, barayin sun kawo hari a garinmu, na gansu ido da ido, kuma na ga irin yadda suke tafiyar da ayyukansu na ba sani ba sabo. To gaskiyar magana, ni dai a wurina bana ɗaukar wannan mutanen sun fi ƙarfin sojan Najeriya. Yadda na san sojan Najeriya da ake da sojan Najeriya, bana tunanin wannan mutanen sun fi ƙarfin sa.
O, ba fin ƙarfi ba ne.
A bana tunanin sun fi ƙarfin su, domin sojan Najeriya ko ina duniya tana alfahari da shi, jajirtacce ne, in ya tsaya a gaba yana ganin in sai dai kila akwai wani abun da ni ban sani ba a bayan abun. Amma dai gaskiya bana ɗaukar.
Me kake zaton yake a faruwa? San zuciya ko me?
Eh, akwai son zuciya, kuma kila akwai wasu masu amfana da abun da ba su abun ya kai ƙarshe. Eh, don in ba haka ba Kuma ana kallon su.
Kuma ana kallon su. Ba a ɗauki matakin maganin alamun
To domin yanzu misali ina so in baka wani misali, ina ga kila ka kalli wata hira da aka yi da gwamna na presently daga Faɗa, me suke kiran shi a shirin program na BBC, a faɗa a cika.
Wani gwamnan?
To an hira da shi Gwamna na yanzu.
Gwamna na yanzu. Na jihar Zamfara.
Mai girma Dauda Lawal Dare. Kuma akwai wasu maganganun da yi wanda yake ya ba da ma'ana sosai. Domin a wurin wasu mutanen Gurbin Bore suka tashi, domin Gurbin Bore tana wanda Gusa local government, suka complain cewa suna kuka na rashin jami'an tsaro, kuma jami'an da suke wurin su an ɗauke. To da aka zo kan gwamna, sai gwamna ya ce shi yanzu yana so ya gane, shi mutane su gane shi ba gwamnan PDP ba ne, shi ba gwamnan APC ba ne, shi ba gwamnan kowace mai, shi gwamnan Zamfara ne. Da PDP da APC da wanda ke siyasa ma da wanda bai, duka haƙƙin suna kan Dauda. Ya ce amma abin da yake so mutane su gane shine yana zaune a Zamfara da jami'an tsaro a nan, ya san da su, ya san su a wurin. Kawai sai ya ga suna tattara kayan su, in yi magana su ce an kira su daga Abuja, an ba su directive na su bar wurin.
A'a. To.
Dan jarida ya ce mai ka bibiya? Ya ce ya bibiya. Ya ce to daga ina suke samu? Ya ce daga command nasu. To ni magana gaskiya shine, ni a yadda nisan sojan Najeriya, a kira sojan Najeriya, to in dai za a bashi dama, cikakkiyar dama, a ce ya faɗa da waɗannan mutanen, ba inda za su je. Kada ka manta sojan Najeriya na training, wannan mutane yan bindigar nan ba su da training na kowa fa.
Ƙarfin hali ne.
Tsagiranci da ƙarfin halin da suka ɗauki makami. Kuma in ka kalla mutanen da ake kallo ma, waɗanda ake ganin ba wayayu ba ne ma gaba ɗaya a tarihin Najeriya, su ne suke wannan abun fa. Sojan Najeriya da zai je ya training maka, ya je ya training nan, ya je jaji, ya je kuru, ya je ina ne ya training, sannan a ce yau wani wanda bai sanya ake safara bindiga ba, a'a, ta kaya sama ta kaya koya, a ce ya fi ƙarfin shi. Gaskiya ban yarda da wannan ba.
To.
Gaskiyar magana, idan za a zage a ce an ban ma sojan Najeriya ya ki wannan abun, ni na tabbatar insha Allah abun da
To ai waɗanda suke kawo zagon ƙasan kawai ba wai ma'aikatan gwamnati da suke ofis ba, ba wai manyan jami'an hedikwatocin tsaro na ƙasa, na ruwa, na sama, da jami'an sanda da civil defense da sauransu ba, ba wai manyan su ba, waɗanda su kansu idan ka duba ƙananan jami'an tsaron suna shiga wani hali, domin ko kashe su aka yi, su ne za ka ga iyalansu suna sai da ruwa, suna sai da fiye wata, suna sai da rake, suna sai da masara gasasshiya da dafaffiya akan titina. Ba ganin cewa su ma abin yana shafan su ƙananan?
To ka kawo dalili na farko da ke ganin cewa ake samun lapses a wurin maganar tsaron. Saboda kaga misali sojan Najeriya zai dage maka aiki, amma gaskiyar magana shine idan Allah ya sa aka tasa da ƙarin kwana aka kashe su, iyalan suna zama abun ban tausayi a kankanin lokaci. Kuma za ka ga ba a kula da iyalansu. Baya ga haka, gidajen da suke kila ma tun ba a je ko ina ba za a zo su tashi, kuma ƙarshen ta ko kuɗin za su kama wani gidan su zauna ba su da shi. Ni kaga ai yana daga cikin abin da nace maka, idan za a karfa shi sojan kanshi, in ya san cewa yau in ya mutu misali a bakin daga, shi dai ya san ya riga ya mutu, amma ya san cewa bayan shi, a yanzu misali mu ɗauki wasu ƙasashen da suka shiga ba, in kana bakin daga ka mutu a irin wannan aiki, bayan an ɗauki ɗawainiyar ƴaƴanka, har akan ɗauko ɗanka a sashi Ya zama ya mai gurbin ka, shi ma ya zama jami'in tsaro. To da a ce ana kwatanta irin wannan a Najeriya, to gaskiya da abun ba haka ba. Kuma gaskiya maganar matsalar tsaro, akwai abubuwa da yawa da ke kawo tangarɗa a ciki. Kamar yadda kai bayani, akan samu hannun hawa wasu sarakuna ma za ka ji an ce akwai hannunsu a ciki. Sannan su jama'ar gari, za a ga mutum ya ce maka shi an kama shi yana ba jami'an tsaro bayani cewa shi ɗin nan shi ya yi lidan aka saci wani, aka karɓi miliyan kaza, kuma aka ba shi 20,000 ko 50.
Shi ma wato wahalallen yake, shi ma wahalan yake sha. Haba ko shi yasa nake gaje idan an kama su an tsare suka gansu su ma sun wuri wuri kaman ba sa ci abinci.
Ka gani? Yanzu misali, duk kuɗin da ake karɓa, ka taɓa ganin an kama wani wanda ka ga alama akwai kuɗin a jikin shi?
Za ka gansu kaman an tsamo su daga rami.
Babu. Ka gane? To sai ka gane yanzu misali, in aka ce an tura an je an yi kidnapping, an yi jagora, an je an karɓi miliyan 10, sai wani ya gaya maka shi ya ma riƙe bindiga amma 20,000 aka bashi.
To su ma dai
To wa aka kai ma kuɗin? Wannan ne abin tambaya, wa aka kai ma kuɗin? In kai wanda ya riƙe bindiga ya tashi da 20,000, to wa aka kai ma kuɗin? To kaga wannan abun, ni abun da nake ganin matsalar tsaron Najeriya, wato kamar itace ne kana so ka sare, kana so ka kashe shi, amma sai ka ce tare shi zaka fara.
To ba ka ɗauko tushe ba.
Kaga baka ɗauko hanyar kashe shi ba. Ni ina ganin matsalar tsaron nan a bincike ta ta ƙasa, a gano me ya tushenta. In aka faro ta tushenta, in Allah da za a kai ƙarshe. Amma in dai kullum ta sama ake so a daƙile ta, to gaskiyar magana akwai matsala. A don yanzu kaga mu a jihar mu ta Zamfara, a abubuwan da ya sa kai ganin abubuwan sun yi mana yanzu a jihar Zamfara, misali ga ba noma, ba kiwo, sannan a zo a ɗauki ɗan uwanka a ce ana buƙatar miliyan 2 ko 3. In a ce akwai noma ko akwai kiwo, kila kana da yan dabbobi za ka sayar ka kai kasuwa, ko kana da abincin da za ka sayar ka haɗa kuɗi ka biya. To yanzu ba wannan, an hana ka noma, an hana ka kiwo, sannan an ɗauki ɗan uwa an ce ka biya kuɗi. Shin sa kai ganin talaucin ya ta'azzara a arewa? Saboda yanzu mutane sun koma wasu gonakin su ma suke sayawa suna kaiwa suna fansa ƴan uwansu.
To yanzu ka ɗauko wata magana, bari mu ci gaba a kan bari mu dasa a nan cewa shi yasa nake ganin ko jama'a suke ganin talaucin ya ta'azzara a arewa. Ba mu da shugabanni ne za su ce su ba su yadda ba, dole a ɗauki mataki?
Muna da shugabanni, amma gaskiyar magana ni a nawa gurin ko a nawa ra'ayi, ka san shi kowa da yadda yake fahimta abu. Ko da ni da kai muna aji ɗaya, malami ɗaya ke karantar da mu, za ka ga abu ɗaya ke karantar da mu, amma yadda ka fahimta daban, yadda na fahimta daban.
Haka.
To haka ita sha'anin rayuwa ke. Ni ina ganin su shugabannin mu abin da suka fi mai da hankali kawai abin da zai shafi kansu da su da 'ya'yansu kawai shi fi damun su.
Shugaba ba duka ba dai, ai akwai wasu wanda to
Eh, to mafi yawa dai akasarin su abin da ya gani ya fi damun su kenan. Saboda in ka kalli abin da yake tafiya yau arewa, muna buƙatar mu samu tsayayyen shugabanni da za su fito su nuna abin da fa yake faruwa a arewa ba su yarda da shi ba. Amma ina so in baka misali.
To ba da misali.
Kwanan nan kaga abin da ya faru a majalisa, Abdul Ningi da ya kukan kura faɗi wani dalili, me ya faru da shi? Kuma kana gani sanatoci daga arewa, sanata daga arewa ke ƙware ya ci mutuncin shi.
To muna ganin kenan mu an ci mu da yaƙi kenan arewa a cikin wannan tafiya da ake kenan.
Eh, to ba zan ce an gama cin mu da yaƙi ba, amma dai ana gab.
To ina mafita?
Gaskiyar magana.
Inda za mu ce ina mafita ne mutanen arewa, manyanmu da ƙanananmu, kowa na da irin gudunmuwar da ya kamata ya bayar. Kai a yaya ne domin
Eh, to yanzu mafita shine a mu daina yin abin da bai kamata, mu yi abin da ya kamata. Me yake da bai abin da ya kamata ba shine kada mu yarda cewa ba za mu taɓa zaɓen mutum in ba mai kuɗi ba ne a siyasa.
To mu daina yin abin da bai
Sai mutum ya raba mu kuɗi. Mu duba mutanen da muke kyautata masu adalci ne, mu ba su goyon baya su tafi.
To amma mutanen kuma suna fama da yunwa, kuma ka ce kar su karɓi kuɗi. To ina mafita?
To in baka haƙura da yin wa misali kwana 5 6 ba, za ka haƙura ta shekara 8 ai.
Au, da matsalan nan take kenan.
To in baka haƙura da yin wa yau da gobe ba, za ka haƙura ta shekara 8.
To To haka ne?
Eh, to abin da ake ba mutane
To yaya talaka zai gane wannan karatu naka?
yanzu Tinubu zai gaya mai.
A'a, ai kila akwai kansilan shi, kila akwai shugaban karamar hukumar shi, kila akwai gwamnan shi, ba ma sai an kai ga Tinubu ba, baya ga dan majalisa da ke wakiltansa a majalisar ƙasa da kuma wanda suke wakiltansa a majalisar ƙananan hukumi ko na jiha. Kuma ka ce dai Tinubu?
Eh, to ai abin da zaka duba ka gani shine yanzu misali inda za ka gane cewa shugabannin namu akwai lapses, akwai matsala da yawa. A magana ta gaskiya shine akwai wanda in sun fito sun buga ƙirji a arewa sun ce ba su yarda da abin da ke tafiya ba, na tabbatar za a canza akalan. To amma ka ga yayi magana.
To me ya hana su magana kake gani kai a fahimtar ka?
Eh, ni a fahimta ta, ko dai son zuciya ko kuma son kai
Ko duka biyun?
ko tsoro.
To tsoron me?
Ita gwamnatin.
Akwai saboda wani muna da manya masu shekaru da dama yanzu, wanda ya ci shekaru yana tsoron wani abu da yake kira mutuwa, tunda ya san zai mutu.
To kuma ai abin da zai baka yanzu abin da zai baka mamaki, Ni ba zan kira maka sunan in ce wani ko wani ba. Sai ka kalla ka gani, muna da mutanen da sun kai level ɗin shekara 60, ba 60 ba, 70 zuwa 80 yanzu, amma ka duba yadda ake kokowa da su, kuma suke nuna abin da ke tafiya ma kamar ba komai ba ne, yanzu daidai ake tafiya.
Ah, so sun gaza.
Kuma yan arewa ne, kuma su ya kamata a ce shugabannin arewa ne a yanzu.
Kana nufin da kaza biyu ta gaza romo.
Kuma kada ka manta, kamun zaɓen nan ya zo ba, akwai mutanen, akwai wanda ya fito ma saboda irin wannan ya ce ai arewa ma gaba ɗaya ba da tijo.
To wannan ya nuna kenan da gaske yake yi yanzu maganar da kake faɗi?
A to, misali ka ɗauka cewa misali don fa a kafa wannan gwamnatin yake cewa arewa ba da tijo, ba don wani abu ba, don wani laifi da mutanen arewan suka yi ba, don biyan buƙatar kansa ne ba.
To ya kuma samu biyan bukatan aiko.
To amma kuma ya abun ya zama mai yanzu?
Eh?
Ya abun ya zama mai yanzu?
Ah, to wannan kuma wani abu ne daban ai. Wanda yake kila sai nan gaban mun kira ka kai mana fasara, dan na lura kai kana da dalili.
So gaskiyar magana shine, shi sha'anin tsaron nan, ni ina ganin cewa a bi diddigi, a nemo gindinsa, a nemo tushensa. In aka nemo tushensa aka sare shi daga tushe, in Allah ya yarda magana ta wuce. Amma in dai daga reshe ake so a kashe shi, to ba zai kasu ba, don ba a kashe itace ta reshe. Duk yadda ka kai da bala'i, ba a kashe itace ta reshe, dole sai dai ka dawo ta gindin shi.
To
Domin kaga wannan abun da ana ganin shi kamar wasa, ana ganin shi kamar wasa, yanzu abun ya kafu fiye da yadda ake tsammani. Domin yanzu kaga misali, ni yanzu zan iya baka labari jiha ta Zamfara, akwai wurare da yawa da na sani in ka je yadda za ka ga jami'an tsaro na yau da bindiga a na Abuja, haka za ka ga dan bindiga, dan ta'adda na yau da bindiga.
Muku ƙyale shi?
To ya za ka yi da shi? Mutanen garin masu riga sun yi sadu da sun yadda ba sun fi ƙarfin su, sai su yi sulhu da su. Za su shigo gari su yi abin da suka ga dama, su fita su tafi, ba ruwanku da su, ba ruwansu da ku.
A'a.
Wannan na san wurare da yawa a Zamfara da irin wannan matsala ta shafe su yanzu, ba yadda suka iya, ba yadda za su yi.
A yan kwanakin baya ko watannin baya na ga gwamnonin jihohin Katsina da Zamfara sun kaddamar da irin abin nan da ake cewa ƙato da gora, wato 'yan sa kai masu tallafa ma jami'an tsaro. Duk da yake dai akwai wasu manya-manyan jami'an tsaro da suka nuna adawansu da wannan al'amari. Kana ganin shi ma da gangar ne kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba saboda ko adawa ko rashin zuciya?
Eh to abin da yasa shi wannan da kake ganin ake samun matsala wajen kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Misali, shi wanda aka kaddama ko ɗan sa kai ko kamar CPG namu, wai community menene protection guard da sauransu. To in ka kalli wannan abun da yake tafiya, shin wani irin makami suke da shi? Su wanda suke faɗa su wani irin makami suke riƙewa?
To wato mutum ya kwatanta.
Sai ka kwatanta a gani. Misali yau inda a ce misali su waɗannan 'yan sa kai, tunda an ce doka ta ƙayyade iya makamin da za ka yi riƙewa in kai ba jami'in tsaro ba ne. To kaga su waɗancan, tunda su waɗancan 'yan ta'adda ne, su ba doka a kansu.
Eh, ba doka haka.
Domin ba ruwansu da doka su. To wannan sai ka takaita dokar shi, kace kila pop action ne ake kiranta ko mene, bindiga da zai riƙewa.
Buga ka ruga.
To su waɗancan suna da RPG, suna da AK-47, suna da AK-49, suna da wata bindiga da ake cewa 'yan Rasha.
To.
Wanda in sun harbi mota ɗaya sai ta ɗaga sama take dawowa ƙasa.
To bari an harbi mutum kuma.
To balle an harbi mutum. Sannan kuma su waɗancan ɗin suna da rifle ɗin da za su iya maka faɗa minti 30 zuwa awa 1 bai ƙare ba.
Allah shi
Shi kuma wannan in harba sau ɗaya sai ya tsaya sake tunanin ya zai yi.
Harba ka ruga ne ai.
To kaga in ka ce ka haɗa wannan ƙarfin ba zai yiwu ba. Amma inda a ce su waɗannan
Yan bijilanti.
'yan bijilanci da ya ƙirƙira suna da dama, akwai wata doka da gwamnati ba su dama, ta gwamnati ba su dama su riƙe ko da AK-47 su tunkari mutanen nan, ina tabbatar maka za su ba da mamaki kuma za su yi abin ayaba.
To kana ganin masu sukan irin kafa gwamnatocin jihohi suna da wata manufa kenan?
Masu
Ka sukan waɗannan gwamnatocin jihohi guda biyu da suka ƙaddamar da wannan.
Eh, a'a, shi duk wanda ka gina suka gwamnatoci, ai siyasa ke sa ka ji mutum ya soki gwamna akan cewa ya kafa 'yan sa kai.
Siyasa kuma akan tsaron wanda in an zo garin su ba za a bar kowa ba.
Yawwa, ai shi in ka ji dan siyasa yana suka gwamna ya kafa 'yan bijilanci, yana tunanin kamar gwamna zai amfani da su in lokacin zaɓe ya zo.
Oh, dalilin su kenan.
Yawwa, to shin saka ji ana sukan. Amma shi ya tabbatar waɗannan mutane, yanzu bari in baka misali, ni a gari na ɗan Marke, Allah ya sani lokacin da abun da ya tsanani, matasan garinmu suka zauna suka ce to ita mutuwar nan ko kana gado za ta same ka.
Haka ne, ba ta
Ba zai yiwu mu zauna kullum ɓarayin su shigo gari su wulaƙanta mu, su wulaƙanta iyalanmu da iyayenmu, muna ji muna gani, muna matasa don muna tsoron mutuwa ba. Mutuwar nan ɗaya ce. Suka haɗa kuɗi, mu da muke nan suka kira mu suka ce kowa ya tura abin da Allah ya hore mashi, suna su dan sai makami yadda za su dan tara gari. To wallahi tallahi da Allah ya ansa al'amarin suka dan yi katabus haka, mu yanzu mun kai kusan shekara 2 ko 3 Allah bai jarabe mu da shiga barayi garin mu.
Allah ya kare.
Allah ya kare mu.
Kuma muna fatan ya ci gaba da karewa da sauran wurare ma.
Kuma su kaga su yawa yau to kaga su barayin kansu duk garin da suka san akwai jajirtattu da na tsaya ba suka shiga safai su afka ma garin ba.
Sai sun
Yanzu kaga ko yanzu ma ina son gaya maka cewa yawanci mafi yawanci yanzu a Zamfaran ma suna iya kai hari har su kwashe mutane ba ku sani ba kuna garin.
Dalili.
Sun daina harbi saboda in sun harbi din zai sa yan sa kai. Don gaskiyar magana yanzu ne a Zamfara idan aka ce maka barayin sun shigo wani yankin, misali kamar a ce nan Zamfo barayin sun shigo har suka harba bindiga aka ji, ina so in gaya maka an dinga waya kenan daga nan har dan vigilante da yake Maraba sai ya kawo gudunmuwa.
Eh.
Wannan ko zuwa na gida sallah karaman nan na ga wannan.
To, wato kai ga ne ba jiyo ba.
Ba jiyo ba, barayi sun shigo wani gida ake ce ma anguwan malamai, amma da ɗan nisa tsakanin mu da su. Amma wallahi kamar minti 30 yan sa kan da na ga suna wucewa suna tankarar wurin. To abin ni kaina to tura ta kai bango.
Abin wato tura ta kai bango yanzu ma.
To ka gani wannan su ne abubuwan da ya kamata su a ƙarfafa su. To tunda gwamnati ta ce ba wani wanda zai riƙe bindiga sai jami'an tsaro. Su waɗancan sun riƙe bindiga tunda su ba jami'an tsaro ba ne, amma kuma su doka ba ruwansa da doka, su ba doka suke ba, domin shi ɗan ta'adda ba ka cewa ga doka akan shi.
Haka.
Shi ya san doka shi shine in ran da dubu ta cika
Lahira zai tafi.
lahira zai tafi. Ya san doka shi kenan. Saboda haka shi kaga ba tsarin gwamnati yake bi ba, shi tsari yake bi na kashin kanshi wanda ya tsara ma kansa.
Haka ne.
Amma inda gwamnati za ta yi wani abu wanda ya wuce abin da ake a yanzu akan su ɗan sakan, na tabbata 'yan sakai za su taka rawar gani sosai sosai. Don kaga nan na taka rawar gani, amma haka ga sunan ko jiya nan na ga an kashe wani a Tsafe.
To. Shi
Wani kwamandan na su security protection guard din namu na Zamfara ba, ko jiya na ga an kashe wani a Tsafe local government, a cikin garin Tsafe.
'yan bijilanci. Eh. Haka ne. To inda za a tambaye ka mene irin haɗin kai ne ya kamata al'umman gari su riƙa ba waɗannan 'yan bijilanci da na ga kana jinjina musu saboda ƙoƙarinsu domin su ƙara samun ƙwarin gwiwa na tafiyar da wannan aiki, me za ka ce?
Eh, eh. To abin da zan iya cewa shine su jama'a gari su daina haɗa kai da barayi, su haɗa kai da 'yan vigilante.
Wato a daina samun informa.
A daina samun informa. Informa ya nuna cewa in an bashi 50,000 misali, an zo ya nuna wani an ɗauki wannan an bashi 50,000, a kwana ta shi kila za a iya dawowa wani ya nuna shi ma a ɗauki ɗan uwansa
Haka ne. Ko a ɗauke shi kanshi.
ko a ɗauke shi kansa. Kuma sannan ya sani fa in aka bashi 50,000 yana informa, ran da ya shiga hannu fa a 50,000 nan ba da ya taɓa ci yanka shi za a yi.
Au, ban gane ba.
A ya sani ai informa in ya shiga hannun yan sa kai ya sani tabbas kai za su yi, shi ya san wannan. Amma in Allah ya taimake shi.
To me kai ke kawo ma ne kai ni ina farar hula kana farar hula sai in je in haɗa baki da 'yan ta'adda in ce su zagi su zo su ɗauke ka. Menene ke kawo wannan rashin kishi ne, rashin sanin abin yi ne?
Eh, a rashin kishi da kuma ai kaga misali duk wanda kaga ya ce maka akwai talauci, akwai kuma mutuwar zuciya.
Eh, abu akwai.
Yanzu misali in mutum bai da mutuwar zuciya, duk wannan tsananin da ake ko da baro mutum zai ci yanzu ba gashi muna tare da yara yan Zamfara nan ba, baro suke tura kuma a haka asirin su na rufuwa, Allah na taimakon su.
Eh, haka.
Amma in ka je ka dogara da cewa sai ka samu kuɗi ba tare da kayi wahala ba, to shi ke jawo irin wannan abubuwa.
Ah.
Ni kira na ga mutane kawai su canza tunanin su.
Eh.
Wannan abu da ka gani yadda ya faru ga wancan zai iya faruwa da kai, ba wani dalilin da zai sa ba zai faru da kai ba.
Wato dai kaza ta daina murna ta ga ana jan hanjin 'yar uwanta.
Eh, kamar yadda Bahaushe yake cewa wai bunsuru ya daina murna don in ya ga an yanka ragoran sallah shi ba Kirsimeti na zuwa.
Eh. To, ai yanzu ma har da sallah ma
Eh. To wannan shine in mutane suka haɗa kai suka cire kwaɗayin ɗan abin da za su samu daga hannun su ɓata gari, suka yadda cewa za su yi su kare garinsu, to insha Allah komai zai tafi daidai.
ba zai sha ba zai sha da. To da ƙarshe cikin 'yan mintoci ɗaya, me za ka ƙara dangane da jawo hankalin hukumomi na tsaron da gwamnati kuma domin a ɗauki a yi ma wannan abin rubdugu, domin abin ya ɗauki wasu wasu tun daga Boko Haram zuwa yanzu ana maganan wai shekaru 20. Kuma gashi kana cewa wai ai wannan abin ba ya gagari jami'an tsaro ba ne, to amma kuma
Eh to eh to abin da nake so jawo hankali nake so in yi, su ma jami'an tsaron akan samu bara gurbi a ciki.
bara gurbin a cikinsu.
To duk abin da zan ba da shawara, kusan abin da na ba da shawara akan su mutanen gari shi ma shi zan ba jami'an tsaro, su tabbatar cewa wannan ƙasa ƙasar su ce, kuma an ɗauke su aiki ana biyan su da kuɗin talakawan ƙasa domin kare talakawan da dukiyoyinsu. Su yi tunani, su tuna kuma akwai gobe kiyama, su yi haƙuri, za a haɗu da Allah, kuma kowa zai faɗi abin da zai accounting abin nashi da kanshi, ba wani zai mashi ba.
Za a haɗu da Allah wato. Da kanshi.
To su yi tunanin wannan, su tsaya kan abin da ake ba su na halalin su, kada su damu da abin da za su kai su samu da yan bindiga.
To, to,
Wannan idan su ma suka jajirce suka yi haka, kamar yadda jama'a gari su ma na ba shawara, su ma yana ba su shawara, su haƙura duk wani abu da za su samu, su yi ƙoƙari su ga cewa sun kare ƙasarsu da mutanen ƙasarsu. Ta haka ma sanadiyar haka sai ga Allah ya musu wani buɗe da ba su tunani.
to. To jama'a masu kallon mu a wannan gidan talabijin na PMB, kuna da jin mu muna tattaunawa ne da Wani bawan Allah wanda ya yi takaka har zuwa wannan gidan talabijin na PNB da ke nan babban birnin tarayya Abuja, Alhaji Aliyu Muhammad Danmarke, wanda ku shi ɗan jam'iyyar adawa ne kuma yana tare da waɗanda suke faɗa aji a cikin wannan jam'iyya, ma'ana jam'iyyar PDP da ke nan yankin sabon babban birnin. Kun ji dai ba maganar siyasa muka tattauna ba, amma da yake shi ɗan siyasa ne shine muke faɗin adireshinsa domin ku gane ko shi wane ne. Ɗan jam'iyyar adawa ne kuma ya ba da shawarwari a matsayinsa na ɗan Najeriya, ba wai ɗan adawan ba. Ya ba da mafita a matsayinsa na ɗan Najeriya mai kishin Najeriya, ba maganar ɗan adawa ake ba. Don ya ce maganar matsalar abinci da tsaro ba ruwanta da yare, ba ruwanta da addini, bare kuma jam'iyya. Kowa abin ta shafa, kuma shi yasa ma yake kira da babban murya domin jama'a su hankalta, su kansu jami'an tsaron da hukumomin da abin ya shafa wanda haƙƙi ne a kansu ya rataya a kansu, kuma a gobe kiyama kowa zai amsa sunansa da shi da kansa. Aliyu Muhammad Danmarke, muna godiya da zuwanka wannan majalisa ta 'yan jarida a yau.
Ni ma na gode sosai.
Kuma muna fata nan gaba idan mun ƙara aikawa da takardar gayyata a shirye kake ka sake dawa.
Insha Allah.
Domin na lura cikin nan naka akwai magana.
Eh, kuma nan gaba in dai musamman a ce magana ne za a yi na siyasa, yanzu kaga ba magana siyasa muka yi ba, to akwai lokacin da yake so in lokacin siyasa yayi zan zo nan in yi magana siyasa.
Mai maganar siyasa akwai baki a gaba. To jama'a masu kallon mu, kun dai ji daga waƙa aka ce bakin mai ta tafi daɗi, kun dai ji daga bakin shi Aliyu Muhammad Danmarke wanda ya ba da gudunmuwarsa wajen faɗin baki akan wasu dalilai da ake samun matsalolin nan na ƙarancin abinci da tsadan abinci da kuma matsalolin da ake samu daga tsaro. Kamar yadda muka bayyana, abu ne da ya shafi kowa da kowa. Muna fata waɗanda suke bibiyan mu a wannan gidan talabijin na PNB za su je shafukanmu na sada zumunta, musamman ma YouTube da sauran sassa, domin su faɗi sharhinsu ko kuma su yi sharhinsu, su ma su faɗi ra'ayinsu, ko suna goyon baya ko kuma akasin haka. Muna fata dai manufarmu, manufar wannan majalisa da wannan gidan talabijin na PNB shine a samu mafita na yadda za a warware, a bambance zare da abawa, kuma a warware matsalolin yadda kowa zai amfana. Muna fata za ku ci gaba da kallon gidan talabijin na PNB da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Kuma a madadin masu shirye-shirin waɗanda suka ba da gudunmuwa kenan aka samu nasarar shirin ya zuwa yanzu. Ni Abdullahi Umar Kwarbai nake cewa sai wani jikon.